كيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أي ميدا ونكر. وصل اللهم وسلم على من لا نبي بعده صلى الله عليه وسلم. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu dama muka samu kanmu, da ya ba mu dama muka samu kanmu a wannan wata mai alfarma, kuma a ɗaya daga cikin ɗakunan Allah, shine masallaci, domin sauraron abin da Allah ya ce na saƙonsa, ko abin da ya zo a littafinsa maɗaukaki, ko littafinsa mafi daraja mafi girma, wadda muke wato dubawa a yanzu. Sannan kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya mu mun zamanto cikin waɗanda suke sun ba da gaskiya da abin da ke cikinsa ɗungurungun, babu wani kokwanto, ba kamar yadda waɗansu suke da kokwanto game da shi littafin Allah ba. Sannan kuma mun yadda cewa babu irinsa ko kamansa a cikin dukkan ababen da Allah ya saukar na mu'ujizozi ko kuma na littafansa, kamar yadda za mu gani a cikin ci gaba da karatu. Bayan haka, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nunar da cewa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Wanda ya kama wani tafarki dan neman ilimi, yana so ya san addininsa, shine malamai suka ce ilimin sanin Allah kenan, da kuma ilimin sanin shari'ar Allah ko kuma dokokin Allah, ko kuma a dunkule ilimin Alkur'ani, ko kuma ilimin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka inganta, ko kuma ilimin littafin Allah Alkur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da fahimtar magabata. Duka waɗannan dai sun tattaru wajen mai da alƙiblar musulmi zuwa ga tafarki madaidaici. To duk wanda suka haɗu don wannan, Allah zai sauwaƙe musu hanyar zuwa aljanna. Wanda ya tattaki ya je wajen da zai ji wannan, to an sauwaƙe mishi hanyar zuwa aljanna. Malamai suka ce da zai mutu a hanya ma da aljanna zai tafi, wato a hanyar zuwa ko komawa da aljanna zai tafi. To a yau ma muna gode wa Allah madaukin sarki da ya sake ba mu wannan dama. Sannan kuma insha Allahu yau ne muka ce za mu ci gaba da sabuwar sura, ko za mu shiga sabuwar sura wadda take wato ta biyu a ta uku bayan Suratul Fatiha da Suratul Baqara, sai ita, wato daga saman an yi ƙasa kenan, ita ce sura ta uku, Suratu Ali Imran. Ita wannan sura ita ma wato sura ce da take karantar da tauhidi, sannan kuma take karantar da iko na Allah Maɗaukakin sarki da mu'jizar da yawa annabawansa, sannan kuma da bayani akan Annabi Isa alaihi salatu wassalam da matsayinsa da addinin da ya yi, da kuma bayani akan ɗauki ba daɗin da aka yi ta yi tsakanin ƙarya da gaskiya, wajen a bambance ko don a gane menene gaskiya, menene ƙarya. To wannan bayanai duka wannan sura ta zo da su a dunkule, hatta da ma wasu daga cikin wato arangamar da aka yi tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba, ko mushrikan wancan lokaci, ko da kuwa Larabawa ne amma mushrikansu waɗanda suka yi ta gwabza rikici da musulunci, ko kuma suka so su dushe hasken musuluncin, su hana yaɗa shi ko su hana manzon Allah ci gaba da da'awarsa, wanda har ya kai ga suka yi fito na fito, suka yi yaƙe-yaƙe. Saboda shi musulunci yana koyar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma a zuwa bauta ma Allah ɗaya. To amma Tsokanarsa da takalarsa da ake yi shi ke kaiwa ga irin har a kai ga fito na fito, wanda zai kai ga a nemi wato kare wa musulunci martabarsa. To wajen kare masa martabar sai a samu arangama. To saboda haka wannan sura an saukar da ita wato bayan wata tawaga ta Najran ta ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato wani yanki ne na Larabawa wajajen wato yammacin Saudiya, wato yammacin Makka za mu ce. To wannan wajajen su Yemen kenan wannan. To kafin Yemen akwai wani guri da ake kira Najran. Najran din ya haɗa wasu garuruka, wato ya haɗa wasu ƙananan ƙananan garuruka za su kai kamar wajen su 80 da 'yan kai, za su kai kamar 80 da 'yan kai. Ya zo a cikin tarihi cewa wannan garuruka, wato wannan garuruka da ya haɗa su za su kai kamar 80 da 'yan kai, wanda waɗannan garuruka ɗin sun kai 73 zuwa 80. To suka tattaru sai suka zamanto Najran ɗin. To akwai tawaga wadda ita wannan tawaga ɗin ta zo ta samu manzon Allah. To shugabannin garin da suka ji labari cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya fito yana da'awa, yana kira, ko kuma wani mutum daga cikin Larabawa ya fito yana kira, yana cewa zuwa bauta ma Allah ɗaya, da cewa sunan addinin da ya zo da shi musulunci, cewa haƙiƙa ya saba abin da su suka saba da shi. Wasu su Kiristoci ne, wasu kuma Yahudawa ne. To saboda haka shi kuma ya zo musu da abin da ba wannan ba. Sannan wasu su kuma mushrikai ne, ba sa, wato su gumaka suke bauta ma. To shi wannan mai sabon kira ya zo da wani sabon abu da sunan sabon addini, sai suka so su san yaya abin yake. To wannan dalili ya sa sai suka yi tawaga, suka tada mutane wajen mutum 60, suka ce ku tafi a je a same shi, shi wannan Muhammadu ɗin sallallahu alaihi wasallam, a je a zauna da shi, a ji me ya zo da shi ne, me yake kiran mutane a kai, shin abin da yake faɗin haka yake ko ba haka ba ne? Sai suka tafi. A cikin wannan mutum 60 ɗin akwai mutum 24 wanda suke dukkansu gidajen, wato gidajen manyan gida ne, wato gidajen sarauta za a ce, kowannensu daga gidan sarauta yake, wato saboda haka masu daraja ne. To saboda haka sai suka tafi ƙarƙashin jagorancin mutane guda uku. Ɗaya daga cikinsu shine Najran Al-Aqib, shine ɗaya daga cikin mutane uku da suka tafi ƙarƙashin jagorancinsu. Ɗaya kuma Abdulmasih, sannan kuma ɗaya kuma As-Sayyid. Waɗannan su ne waɗanda wato wanda ake kiran shi, wanda ake, okay, sai na ukunsu wanda ake kiran shi wato Sharhabil. Sharhabil sunan da ake kiran shi daga baya kenan. Ai Aiham, Al-Aiham shine asalin sunan shi, amma ana kiran Sharhabil. To wannan mutum uku su suka jagoranci mutane wajen mutum 60 don a zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin su zo su tuntuɓe shi game da abin da ya zo da shi. Suka zo suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka masa tambayoyi game da Alƙur'ani. Ka ce ka zo da wani littafi kuma Allah ne ya baka, to yaya za mu yi musan Allah ne ya baka littafin, kuma menene zai tabbatar da haka? Sai ya musu bayani, ya ce to wannan dai gaskiya ne, littafi da gaske ne na zo da littafi, ko kuma Allah ya saukar min da littafi wanda yake gashi gashi gashi. Ya musu da duk wani bayani da zai musu domin su gamsu game da shi, su yadda cewa shi manzon Allah ne, annabin Allah ne.
Bayan ya wannan kuma sai suka ce, to muna so ka mana bayani game da Isa ɗan Maryama, game da Almasihu. Menene wannan littafi ya ce game da Almasihu? Muna so ka ba mu labari, ka yi mana bayani don mu gane shin abin da ka zo da shi ya yi daidai da abin da shi Annabi Isan ya zo da shi, ko kuma bai yi daidai ba. Lokacin da suka yi wannan bayani, suka sanar da shi duk abubuwan da za su sanar da shi, sai ya ce musu, to game da Annabi Isa, shi bawan Allah ne, manzon Allah ne, amma an haife shi ta hanyar mu'jiza, kuma mahaifiyarsa ita ce Nana Maryamu, kuma ita ma baiwa Allah ce wadda take ba ta da miji, amma kuma ta haife shi ta hanyar Allah ya sanya ya zamanto abin wato mamakin da zai zama abin lura da zai nuna da cewa Allah mai iko ne akan komai. Kuma misalin shi kamar misalin Annabi Adamu ne, wanda an yi shi ba uwa ba uba. Ya yi ta bayani dai. Bayan ya gama duk wannan bayanin da ya yi musu, sai suka ce, to mun ji wannan bayani, amma fa mu ba mu gamsu ba. Don ka san shirya sai wanda Allah ya shirya da shi. Suka ce mu ba mu gamsu da wannan bayanin ba, saboda haka ba za mu amince da haka ba. To wannan ya kai ga hasse da aka saukar da ayoyin da suka yi magana akan mubahala, sai da Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana cewa inna matsala Isa inda Allahi ka matsali Adam.
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم.
Na'am.
خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
Na'am, har sai da Allah ya ce haƙiƙa misalin Annabi Isa ɗan Maryama kamar misalin Adamu ne. Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicci Annabi Adamu ba uwa ba uba. Annabi Isa ma an halicce shi ba a Annabi Isa an halicce shi ba uba, amma akwai uwa. Don haka, don Allah ya nuna cewa zai iya yin abin da ya ga dama, shi yasa yayi Annabi Adamu ba uwa ba uba, don ɗan adam ya san cewa ko ba da shi ba Allah zai yi halitta in ya ga dama. Sai aka yi kuma wani da uwa don a nuna cewa za a iya yi kuma ta jikin mace kawai. Sai kuma aka yi wani kuma wata kuma ta jikin namiji, ta ce Hawwa'u, don a nuna cewa za a iya yin kuma ta jikin namiji kawai. Wato don Allah ya nuna cewa duk yadda yake so ya zai iya. To saboda haka duk ya karanta musu waɗannan ayoyi, to har sai da ta kai fa ya ce musu, kai to idan fa ba ku amince ba, sai da ya nuna cewa in ba ku yarda da abin da na zo muku da shi ɗin nan kun yi aiki da shi ba, kun bi, to fa ƙarshe sai dai ku zo da ku da iyalanku.
فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين.
Allahu akbar. Allah madaukin sarki ya ce, to idan fa suka ja in ja da kai, jayayya ta yi yawa, suka iya da duk abin da zaka faɗa ka faɗa ba su amince ba, to ka ce ku taho kawai, mu za mu kirawo ‘ya'yayenmu da matayenmu da mu kanmu, kuma ku kira ‘ya'yayenku da matayenku da kanku, ku zo mu zo a haɗu a yi addu'a, la'anar Allah ta sauka a kan maƙaryaci tsakaninmu da ku. Wato mubahala ke. Idan ba ku yadda ba, to abin da za mu yi da ku kenan, ba wani abu da ya rage mana sai wannan.
Idan muka yi wannan da ku, to shikenan, tsakaninmu da ku zai zamanto kowa sai a jira abin da Allah zai zartar. Mara gaskiya Allah zai bayyana shi ya tona asirinsa, mai gaskiya ma za a gane shi. Saboda haka sai Allah Maɗaukakin sarki, saboda haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya yi ko? Saboda haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, don haka ka ce musu haka. To da manzo Allah ya gaya musu wannan, sai suka koma suka je suka yi shawara. Su shugabannin nan da suka zo da jama'a suka ce, kai, gaskiya fa tun da kuka ga mutumin nan ya cije, ya tsaya tsayin daka, ya ce sai a yi mubahala, a yi tsineneniya tsakaninmu da shi, to idan fa ba mu da gaskiya fa za mu samu matsala a rayuwa. Domin idan annabin gaskiya ne shi, duk wanda ya fito na fito da annabin gaskiya fa zai taɓe a rayuwa, zai samu matsala a rayuwarsa, ba zai ji daɗi ba a rayuwarsa. Saboda haka mai yiwuwa fa annabin gaskiya ne. Da haka mu hatara, kada mu je mu je mu je mu yi abin da zai zo da mu da dabbobin da muke kiwo ma gaba ki ɗaya Allah zai tsine musu. Kuma idan Allah ya tsine musu fa babu albarka, ta tafi kenan. Saboda haka suka ce, to ya ya kamata? Suka ce, to mu je mu ce masa mun yadda kai ka tsaya kan abin da ka zo da shi, ba za mu yi faɗa da kai akan abin da ka zo da shi ba, kai ma kanka yi faɗa da mu akan abin da mu muka yadda da shi, amma ka sa mana wata ƙa'ida abin da kake so mu dinga yi ko mu dinga bayarwa a duk shekara za mu ke bayarwa don mu zauna lafiya, mu zauna kuma a ƙarƙashin wannan daula taka, amma ba ma yin addini ɗaya. Ko kuma mu tafi can garinmu mu ci gaba da harkokinmu, ku ci gaba da naku, ku kawo mana hari, ku zo ku ce za ku hana min addininmu. Mu kuma muna ƙarƙashin Jaziratul Arab gabaki ɗaya, amma za mu ke yin abin da ya kamata mu yi, wanda kuke so a yi, wanda kuka umarci a yi, za mu yi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, to shikenan, wannan mai sauƙi ne. Idan sun ce ba za su yi musulunci ba, ba za a tilasta su ba, domin la ikraha
لا إكراه في الدين.
Domin babu tilas a cikin addini, ba a tilasta mutum sai ya yi musulunci. A idan mutum ya ga dama ya yi, in bai ga dama ba ya bari, ba za a tilasta shi ba. To amma fa za ku dinga ba da jizya, shine harajin da za ku dinga bayarwa, maimakon tunda ku yanzu ba ku imani ba, ba za ku ba da zakka ba. Su musulmai suna ba da zakka, na amfani da zakkarsu ana tafiyar da al'amura na ƙasa baki ɗaya ko na jiha baki ɗaya. Ku kuna cikin masu jin daɗin zaman da morewa amfanonin, amma ku kuma ba ku ba da zakka tun da ku ba musulmai ba ne. To akwai abin da kuma dole ku dinga bayarwa, zama naku contribution ɗin ci gaban wannan yanki, shine za ku dinga ba da jizya. Ba wai don kuna kafirci kun ƙi musulunci aka sa muku harajin dole don kafirci ne za ku ba da wani abu ba. A za ku bayar da wani abu ne saboda kuma ya zama akwai naku kwata na contribution da kuke yi wadda ake amfani da shi a rayar da gurin, tunda duka ake rayuwa da ku, ake jin daɗi da ku. Kuma idan maƙiya suka zo za su kawo hari, za a kare su daga gare mu, daga gare ku. Ba za mu ba wasu cutar da ku ba, kuma mu ba za mu cutar da ku ba, bal ma sai dai mu amfanar da ku. To saboda haka ba za mu tilasta ku ba, amma kuma ba za ku tilasta mu ba. To wannan sai zamanto dalilin da isa ya zamanto an saukar da su ayoyi sun kai sama da 70 saboda wa'annan mutane. Wato ana ta maganganu a kansu, su wa'annan mutane da suka zo suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da aka saukar da bayanin, cikakken bayanin Annabi Isa tun daga wato kakansa ma, tun daga kakan har zuwa maman, har zuwa kuma shi kanshi. Wato aka ɗauko abin tun daga tushe, tun da sun ce suna son su samu bayanin Annabi Isa, sai aka ɗauko musu magana tun daga tushe har zuwa ƙasa don a ba su bayanin abin, don su fahimci abin, Kuma don su san musulunci ya karantar da cewa a yi imani da Annabi Isa shi ma, amma ba a matsayin ɗan Allah ko ɗaya ukun Allah ko Allah da kanshi ko kuma wato Allah a mutum ba, wato God in human, wato kama ce God in human flesh, a ce ai shi ne kaza. To ba a yadda da ɗayan waɗannan ba, amma shi manzon Allah ne, bawan Allah ne, manzon Allah. To saboda haka sai ya zamanto an karantar da wannan a ƙarƙashin wannan wato rukunin mutane da suka zo suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin su tabbatar da cewa su ɗin nan wato suna so su samu bayani. Duk da yake daga baya kuma kun ga alƙaryar gaba kiɗe ta koma ta musulunta. Ai daga baya sai zama yankin Yemen ɗin gaba ɗaya sun koma musulunci, sai zama waɗanda ba musulmansu ba sun zama kaɗan. Wato ma'ana musuluncin sai zo kuma sai da ya yaɗu har sai da ya sake shiga kuma ya bazu ya kai ga mafi yawa suka dawo suka musulunta. In summary, our discussion today is that we are to begin a new chapter, chapter 3 of the glorious Quran, which is Surah Al Imran, in which we said that there is a delegation from the people of Najran. Half of the surah is almost a discussion about these very people of Najran, because some of them or most of them are Christians, while some of them are the Jews, and some are not practicing any religion, while others are worshiping the idols, idol worshippers. They confronted the Messenger sallallahu alaihi wasallam with series of questions. They wanted to find out. They had been hearing about him, so they came, they said they want to know, who is this Muhammad? What is it that he's calling people upon? What is he inviting people towards or to accept as a religion? What differs his religion with ours? What can he tell us about our own religion? Has his holy book said anything about our religion at all? So they met the Messenger sallallahu alaihi wasallam trying to inquire, to find out. So after a series of or a lengthy discussion of the Messenger sallallahu alaihi wasallam, they refused to agree with him. They refused to accept his faith. In fact, they insisted that they will not accept the new faith and that they will continue with their faith. So, having they done that, the Messenger sallallahu asked them, "What do you want us to do then?" They say, "What we would like you to accept is to accept us as your neighbors and your trusted neighbors. We are to trust ourselves and to live peacefully with ourselves. Not only that, if there is anything you put towards us or you will ask us to bring as an obligatory tax, wherever, in fact, we will fulfill the promise we promise you, if there is any." So the Messenger sallallahu said, "If you refuse to accept our faith, there is no problem in that, because we were told that la ikraha fid din, there is no force in religion. So we welcome you and inshallah we live with you peacefully. But they say then, what can you tell us about our own religion or about Jesus Christ in particular? We want to know if your religion has said something at all about Jesus Christ wasalam, or about Jesus Christ." Remember, they regarded him as their Lord and so on. But in our faith, we believe in Jesus Christ as a respectful messenger of God. He told them that Al-Masih, yes, the Quran do say many things about Isa wasalam. Not only Isa, it even says many things about the mother of Isa, that is Maryam alayhi salam. In fact, there is an entire chapter that is being named by her name, by the mother of Jesus Christ wasalam, a chapter named Maryam, Surah to Maryam.
So the Quran said a lot of things about the faith of Jesus Christ, but that Jesus is a respected messenger of God and also is submitted to the will of God also. He practiced nothing but submission to the will of God. That is what you should know. He quoted many verses from the glorious Quran. We are going to look into those verses as we go on. So after that, they asked him about the divine ship of Jesus Christ. Did the religion accepted Jesus Christ as part of Allah or one in three of Allah or Allah Himself? Says no. In our religion, Allah is one, not two, three, or more than that. In fact, He is a single entity. Allahu la ilaha illa huwa. So that is why the surah said in the first verse, Alif Lam Mim.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
Now,
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Alif Lam Mim. These letters, the abbreviation, the meaning is known only to Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu la ilaha illa huwa. Allah, there is no God who deserves to be worshipped but Him alone. Al-Hayyu, the ever-living, this Al-Qayyum, the self-subsistent. Al-Hayyu, the one who is immortal, who is living and will continue to live without ending. His life has no termination time. He will continue endlessly. So that is why he is Al-Hayy alladhi la yamut. He is immortal. He doesn't die. There is no time when Allah subhanahu wa ta'ala will die. Allah will not die. Al-Qayyum, he is self-subsistent, that he needs nothing from his creatures. He is the giver who does not need anything from anyone. He is not in need of any assistance from anybody. Even the angels are not helping Allah in any way. Talk less of you, we human beings. Nobody is in position to help Allah or to assist Allah. Allah is not in need of anything. He is the owner of the heavens and earth. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard. He owns the whole heavens. In fact, the whole universe belongs to Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka aka saukar da waɗannan ayoyi cewa wato alif lam mim, Allah ya san ma'anoninsu, shi ya san me yake nufi da su. Allah babu abin bauta da gaskiya sai shi kaɗai. Alhayyu, rayayyen da bai mutuwa, wato rayayyen da ke tabbatuwa, shine ma'anan alhayyu. Kowane mai rai zai mutu sai dai shi kaɗai. Kullu shay'in halikun.
كل شيء هالك إلا وجهه.
Duk wani mai rai zai mutu sai dai shi kaɗai ne zai rage. Sannan kuma kullu man alaiha fan.
كل من عليها فان.
Duk wanda ke rayuwa a ban ƙasa ko a kanta zai ƙare, wato zai mutu, zai lalace, in na lalacewa ne, in mai rai ne kuma zai mutu. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram.
ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Wato Ubangijinka subhanahu wata'ala wanda yake zatinsa shi zai wanzu, zai ci gaba da zama, ba zai mutu ba samsam. Saboda haka idan aka ce Annabi Isa ma Allah ne, to ai shi an yadda kuma ya mutu. Duk da cewa a fahimtar musulunci shine zai dai mutun ne, zai mutun, amma a yanzu an ɗauke shi ne an yi sama da shi, ko? Domin da suka ce inna qatalna al-masiha ibn maryama rasulullah, sai Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabu, ko? Walakin shubbiha lahu.
Mun kashe Isa dan Maryam manzon Allah, sai ce ba su kashe shi ba, ba su gicciye shi ba, sai dai an kamanta musu wani ne ya kama da shi. Wa innal ladina ikhtalafu fihi lafi shakkin minhu, ko ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a dhann wa ma qataluhu yaqina. Cewa ba su da wani ma ilimi na hakika game da shi, sai dai suna bin wato zace-zace ne kawai. Sai ce ba su kashe shi ba hakikanin kashewa, bal rafa'ahu Allahu ilayhi, ko Allah ya ce ya ɗauke shi ne dai zuwa gare shi can sama. Wa kana Allahu azizan hakima, Allah ya kasance mabuwayi kuma mai hikima. Kenan Allah madauki sarki bai mutuwa. Annabi Isa zai mutu, amma a yanzu din ma mu a fahimtar musulunci bai riga ya mutu ba ma. Cewa da aka yi ya mutu bayan kwana 3 ya tashi kaza kaza, to mu a karantar musulunci bai ma mutu ba tukuna. So we believe in Jesus Christ as a respectful messenger of God, as a human being who is a chosen among human beings, or one of the most noble ones and chosen ones. In fact, he is among the most chosen apostles of Allah subhanahu wa ta'ala, a messenger of Allah. We believe in that. But we believe that Jesus Christ will die according to our faith. He will die. He has not died now, but he will still die. So Allah told us that even they are saying, or their utterances, that we kill him, Jesus Christ, Allah says, they kill him not, neither do they crucify him. Walakin shubbiha lahum. It was just made to them to look like he, if he is the one. Someone else was transformed to look like him. So they assumed that person to be Jesus Christ. But rafa'ahu Allahu ilayhi wa ma qataluhu yaqinahu. They certainly did not kill him. Wa innal ladzina ikhtalafu fihi lafi shakkin minhu ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a adh-dhann. Wa ma qataluhu yaqina. They certainly did not kill him, but rafa'ahu Allahu ilayhi. Allah ascended with him into the heavens. Allah sent his noble angel to pick him up to him, and he preserved him there. But he will certainly come back, and inshallah, he will die as a Muslim. To saboda haka Allah madaukakin sarki sai yake cewa lallai shi tsayayye ne. Kuma bayan ya ce rayayye ne, wato wanda bai mutuwa, amma Annabi Isa yana mutuwa. Don a kore cewa Annabi Isa ba Allah bane, sai aka ce Allah rayayye ne, rayayyen da bai mutuwa, don a yadda cewa to tunda bai mutuwa shi kaɗai ya kamata ya zama Allah kenan. Shi yasa aka ce Allahu la ilaha illa huwa. Daga cikin dalilan da yasa aka ce ba wani wanda ya dace da bauta sai shi kaɗai, shine shi alhayyu ne alladhi la yamut, rayayye ne wanda bai mutuwa. Sauran halittu ba suna mutuwa, gashi an karanta mana ayoyi, kullu shay'in halikun illa wajha, ko everything will perish except him. Everything or every soul will taste death except Allah. So saboda haka sai ya ce alƙayyum kuma tsayayye wanda bai buƙatan komai a wajen kowa, shi ke bayarwa, bai neman a bashi, shi ba shi da buƙata. Hatta da mala'iku ba sa taimakon Allah, sai dai su yi aikin da ya sa su, ba don su taimake shi ba, don shi bai buƙatan taimako daga kowa. Shi ya wadatu, ba abin da yake nema wajen wani. Shi kaɗai ne mai wannan sifa. Duk wasu sauran mutane na duniya, kowa akwai abin da yake so a wajen wani. Dukkanmu akwai abin da muke nema wajen 'yan uwanmu mutane, amma shi Allah bai neman komai wajen kowa. Shi sai dai ya bayar, bai nema a bashi. To shi matsayin shi kenan. To saboda haka sai ya zamanto ayan ta ce shine alqayyum, wanda ya tsayu da kansa, bai dogara da kowa ba kenan. Ba wanda Allah ya dogara da shi, wanda za a ce in babu shi shikenan Allah ma ya zama babu shi kenan. Amma mu kuwa mun dogara da Allah ne, dukkan mu rayukan mu shi ke juya su, ko? To saboda haka ba ma mu kaɗai ba, ta da sama da ƙasan ne ya ce shi ne ya riƙe ta, ko? Inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula, ko?
إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا.
Wala in zalata.
ولئن من أحد من بعده.
Na'am.
إنه كان حليما غفورا.
Allah shi ya riƙe sammai da ƙasai don kar su gushe, domin idan suka gushe daga inda suke ko suka sukuto, to ba mai iya riƙe su. Ba wanda zai iya riƙe su. Idan aka ce sama yanzu ta ɓarke ta zubo ƙasa, ba mai iya tare ta, ba mai iyawa. Sai ce domin me? Domin shi ne mai iko akan komai. To duk wannan suna daga cikin sifofin da suke nuna cewa Allah ba mutum ba ne kenan, ba za a ɗauki matsayin Allah ba mutum ba. To saboda haka waɗannan mutane Allah maɗaukin sarki ya saukar da ayoyi da yawa don a faɗakar da su, kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗakar da su, amma sai suka ƙi, suka yi taurin kai. To a ƙarshe dai sai suka samu daidaito cewa bayan sun gano cewa to an ce a zo a yi mubahala, suka san cewa kai, wannan lamarin aka ce za a yi mubahala nan fa mun shiga uku fa, saboda za mu iya faɗa cikin wani tarko. Gara kan mu yadda a yi mubahalan nan, kan mu yadda a tsine wa juna, mu dai kawai mu ƙi yadda, amma kuma mu yadda cewa ba za mu yi faɗa da su ba. They agreed to live peacefully with the Prophet ﷺ despite the fact that they rejected his faith, but they agreed to live peacefully. After the descent of the following verses, where Allah says, Inna masala, verily the likeness of Jesus before Allah is the likeness of Adam, like the likeness of Adam alayhi salatu wasalam. He created him from dust. Then he said to him, "Be," and he was. That is Adam alayhi salatu wasalam was also created miraculously. That's the meaning. This is the truth from your Lord, so be not of those who doubt. Then whoever disputes with you concerning him, that is Jesus alayhi salatu wasalam, after all this knowledge that has come to you, that is Jesus being a slave of Allah or a servant of Allah and having no share in divinity at all, say to them, O Muhammad sallallahu alaihi wasallam, come, ta'alu, let us call our sons and your sons, our women and your women, ourselves and yourselves, then we pray and invoke the curse of Allah upon those who lie with sincerity. When it was morning, the Messenger sallallahu alaihi wasallam told them what Jesus alayhi salatu wasalam was in light of the recently revealed verses. He left them a whole day to consult one another or to think about it or think over it. So when it was next morning and they still showed disapproval of or to admit Allah's words about Isa alayhi salatu wasalam or to embrace the faith, that is the faith of Islam, the Prophet ﷺ suggested Mubahala. Al-Mubahala, that is, each party should supplicate and implore Allah to send his curse upon his or upon them if they were telling lies. After that suggestion of his, the Prophet ﷺ came forward, wrapping Al-Hassan and Hussein under his garment, whereas Fatima was walking at his back. Seeing that the Prophet ﷺ was serious about the matter and prepared to face them firmly, they went aside and started consulting one another, discussing among themselves, particularly the leaders. They started sharing ideas among themselves, consulting each other, trying to know what to do or what should be their stand. One of them said to the other, "We shall not supplicate, I'm telling you, for I swear by Allah or by the Lord of the creation, if he is really a prophet and changes course and exchanges courses with us, we will never prosper in our lives, nor will the descendants of ours. Nobody will succeed in our families or in our relations. All our relatives, none of them will succeed in life. In fact, even our animals. Consequently, Neither us nor our animals will survive it. Finally, they made their mind to resort to the Messenger Sallallahu judgment about their cause. They came to him and said, "O Messenger, O Muhammad, we grant you what you have demanded." The Messenger Sallallahu then admitted that there should be agreement of jizya and ordered them to pay jizya, that is a tribute. And he made peace with them for the provision of 2,000 garments at that time, and 1,000 of them to be delivered in Rajab, while the other half should be delivered in Safar. With every garment, they had to pay 1 pound, 1 ounce of gold in return. They will have the covenant of Allah and His Messenger Sallallahu. He gave them a covenant that provides for practicing their religious affairs freely. Nobody should touch them or nobody should even insult their leaders. They asked the Prophet ﷺ to appoint a trustworthy man to receive the money agreed on for peace. So he sent them the trustworthy man of this ummah, that is Abu Ubaidah. Abu Ubaidah. Abu Ubaidah bin al-Jarrah to be receiving the fixed amount or the fixed tax agreed upon. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya gama tattaunawa da wayannan mutane, da ya karanto wayannan ayoyin mubahala, suka ce, "Kai, ba za mu yadda ba." To a ƙarshe sai suka yadda cewa to za su dinga ba da jizya, amma ya naɗa wani mutum da zai dinga zuwa yana karɓar jizya ɗin. Sai shi ya zaɓa musu Abu Ubaida, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ake kiransa wato Abu Ubaida bin al-Jarrah. Shine ya je ya ci gaba da karɓan wannan jizya, wanda kuma a ƙarshe daga bayan musulunci sai da ya zo ya shiga cikin wannan alƙarya, ya bazu ko ina, ya zamanto musuluncin ma shi ya mamaye kusan komai a wajen daga baya kenan. Amma a wannan lokaci ana ta neman su musulunta suka ƙi. Shi yasa aka yi ta saukar da ayoyi a cikin wannan sura game da Ahlul kitabi, Ahlul kitabi. To su ake nufi. Ayoyin da aka sauka sama da 73 duka a kansu ne, saboda neman a ga ko za su karɓa, ko za su fahimta, ko za su gane. Kasan sai wanda Allah ya shirya da shi. Duk wanda Allah bai so ya gane ba, ba zai gane ba, ba zai taɓa ganewa ba, sai da ya haƙuri da shi. To saboda haka sai Allah yake cewa nazzala alaykal kitaba bil haqqi.
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل.
Allah madaukakin sarki ce nazzala alaykal kitaba bil haqqi, an saukan maka da littafi abin karantawa da gaskiya, shine Alqur'ani. An saukan maka shi dan ya ƙunshi gaskiya, kuma domin ka isar da saƙon gaskiya, kuma domin a yi aiki da gaskiyar da ke ciki. Musaddiqan lima bayna yadayhi, mai gaskata abin da ya gabace shi. Shi Qur'ani da ya zo bai karyata littafan da aka saukar a bayansa ba, ya nuna cewa lalle Allah ya saukar da littafai ga sauran annabawa, amma wannan shine na ƙarshen. Don haka bayansa ba za a sake saukar da wani ba. Amma Ƙur'ani ya yarda da Attaura da Injila da Zabura da Sufi Ibrahima da sauran kutub da aka saka, kutubu samawiya, wanda ma ba ambaci sunayensu ba ma tun ba tun da Allah ya ce minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك.
In truth, He sends down the book upon you, Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, that is the glorious Quran, which consists of only truth. There is no falsehood, because falsehood will not approach the Quran according to what the Quran told us. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. He revealed is as a true revelation from your Lord Allah subhanahu wa ta'ala who created you. مصدقا لما بين يديه, which is testifying the truthfulness of The previous books or the past revealed books of Allah subhanahu wa ta'ala, all the divine books. وَأَنزَلَ التَّوْرَاةَ وَالْإِنجِيلَ, and the same Lord that sends down the Torah and the Injil was the one who sends down the glorious Quran. Cewa Ubangijin da ya saukar da Taura, Ubangijin da ya saukar da Injila, kuma shi ne ya saukar da Alƙur'ani. Idan kun yi imani da Taura kuma kun yi imani da Injila, to wanda ya saukar da Taura da Injilan shi ne kuma ya saukar da Ƙur'ani. Da haka ya kamata ku sake imani da Ƙur'ani kenan. Shi ne ma'anar magana. Shi ne cewa tunda kun yarda da Taura da Injila, to ba dalilin da zai sa ba ku yarda da Ƙur'ani ba. Da haka ya kamata shi ma ku yarda da shi. To saboda haka wannan aya ita ma tana daga cikin ayoyin da take tabbatar da cewa Ƙur'ani littafi ne ba manzon Allah ya rubuta shi ba, kuma littafi ne da Allah ya saukar da shi da kansa. Wato Allah ya tabbatar da cewa shi ya saukar da shi, kuma littafi ne da aka saukar kamar sauran littattafai da aka saukar da su. Wannan ke nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da saƙon gaskiya, tunda Allah da kansa ya ce shi littafi ne na gaskiya, kuma wanda yake tabbatar da gaskiya, kuma yake isar da saƙon gaskiya. To saboda haka duk mai hankali sai ya karɓe shi, ya yi aiki da abin da ke cikinsa. Sannan kuma shi ne babban mu'jiza da aka saukarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin mu'jizozin da aka saukar masa masu yawa, Ƙur'ani ne ya fi kowanne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saukar mashi da mu'jizozi da yawa, amma Ƙur'ani ne ya fi kowanne. It is the greatest miracle revealed to the Prophet sallallahu alaihi wasallam out of series of miracles given to him by Allah subhanahu wa ta'ala, the number more than 1,000. The greatest of them is the glorious Quran.
ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Won't they look at the Quran with care? Had it been that it is from any other than Allah, they would have found in it much differences or contradictions, or the verses will be conflicting one another. If this verse says yes, the other one will say no. There will be clash. But because it is from Allah, you won't find anything. You can see yes and see no contradicting that yes in the glorious Quran. Saboda daga Allah ne, shi yasa ya zamanto Allah yake cewa ba za su dubi Qur'ani ba ne dubi na haƙiƙa na fahimta? Da a ce daga wani Allah ne, da sun samu saɓani da yawa a ciki, a ce eh, a ce a'a. Amma da yake daga Allah ne, ba inda ake cewa eh a ce a'a a cikin Qur'ani. In aka ce eh, eh ce. In aka ce a'a, a'a. Ba a canza magana a cikin Qur'ani. Saboda haka littafi ne da Allah ya saukar da shi wanda barna ba ta zuwa masa ko ta ko'ina. Allah ya kare shi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Mu muka saukar da littafin ambato, Qur'ani kenan, kuma mu ne za mu tsare shi, ji Allah. We have without doubt sent down the message, the glorious Quran, and we will assuredly protect it from corruption or anything of evil. We are going to protect the Quran. Ba za mu ga Qur'ani wani barna ya shiga ba, za mu tsare shi, ji Allah. To shi yasa ya samu maximum security ta kowace fuska. Ya zamanto koyaushe aka karanta shi sai ka yarda cewa gaskiya ce. A nan za mu takaita saboda duk da abin da ya sa muka ɗan ƙara lokaci saboda ya zamanto ba nan muka yi sallar la'asar ba, ko da yake ko da mai la'asar kafin a gama shirya a fara dai akan fara wajen da rabi ne, sannan kuma sai wajen da rabi sai a tashi. Aƙalla dai an yi awa ɗaya ana yin tafsir ɗin insha Allah. So muna fatan Allah madaukakin sarki ya sanya mu zamanto cikin waɗanda za su rabauta a wannan wata mai alfarma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu falala da yawa da ke cikin, mun karanta a cikin wasu hadisan, wani lokacin kuma za mu ke ci gaba da karanta wasu hadisan, amma dai mun yadda cewa wannan wata ce wata ne da ake samun garaɓasa a ciki sosai, tunda yanzu haka an buɗe ƙofofin aljanna, ana jiran wa zai zo ya shiga. Allah ya sa mu cikin masu shiga, ya ba mu iko Kuma ya sa azumin ya zama karɓaɓɓe, ya buɗo mana hanyoyin wadata da rufin asiri, ya ba mu ikon da za mu zamanto cikin masu ciyar da bayan Allah ko masu taimakawa bayan Allah a wannan wata mai alfarma. Damuwoyin mu Allah ya yi mana, sannan kuma ƙasanmu Allah ya zauna mana da ita lafiya, ya sanya sababbin shugabanni ko wanda aka zazzaɓe su bayan an kai lokacin an ba su, an rantsar da su, an yi abin nan, Allah ya yi musu jagoranci, ya sa su yi abin da ya dace kuma ya musu jagoranci. Sannan kuma ya sa a samu zaman lafiya a ƙasa da ci gaba mai ɗorewa. Ya yaye mana dukkan fitintunu na rashin tsaro da sauran matsaloli da Allah ya yaye mana su. Kuma yanzu mun samu bayanin cewa yanzu dai naira ta fara shiga kowane gida tana yawo. So saboda haka ba an samu sauƙi wannan. Saboda haka insha Allah yanzu kowa zai murmure kwanan nan insha Allah. Bi iznillah. An ɗan sha an matsa mutane sosai, amma dai insha Allah a addu'o'in da jama'a suka yi ta yi, to Allah ya sa shugabanni sun dawo sun ga ya kamata a saki abubuwa, kuma an ce yanzu an ci gaba da sakin naira ta dinga yawo. To Allah ya ba mu dacewa. Allah ya dace. Ina ganin lokaci yawo. Kana iya addu'a.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت.
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
Farisma Hausa TV sabuwar tasha 'yar yayi, tasha mai tafiya da zamani domin 'yan zamani da take samar da shirye-shirye a manhajar YouTube, ɓangaren karatun malaman sunna, karatun Alƙur'ani mai girma, koyarwa na addinin Musulunci, har ma da darussan yara ƙanana da dai sauransu. A Farisma Hausa TV za ku samu abubuwa da za su amfane ku a rayuwanku, su amfane ku a nan duniya har ma da gobe alkiyama. A Farisma Hausa TV, tasha da gurinta al'umma da take domin al'umma, saboda na yi man dacewa. Garzaya manhajar YouTube a wayarka ta hannu, ka shiga alamar search, ka nemi Farisma Hausa TV. Bayan ka neme ta, ka danna alamar ƙaraurawa domin samun shirye-shiryen wannan tasha a kodayaushe. Kasance da Farisma Hausa TV domin amfanin.